Na shirin sirrin ma'aurata, ga shirin Ciki da Gaskiya akan siyasar Najeriya. Kuna koya sana'a kyauta, matashiya wallahi ba ƙeta. Ana shirin Ana Yi da Kai da jin ra'ayoyin jama'a.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa cikin shirin Ana Yi da Kai. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne don al'umma da yake taɓo ɓangarori da dama a cikin shirin. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ni ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. A yau filin namu ya samu baƙuncin ƙungiyar Sa'ada Youth Development Association Kurna Dala Local Government, wanda da su ne za mu kasance a cikin shirin. Kuma a yanzu muna tare da shugaban ƙungiyar Salmanu A. Sani da kuma mai magana da yawun ƙungiya, shugaban ƙungiya Comrade Abubakar Haruna Kurna, wanda da shi ne za mu kasance a cikin shirin. To, Malam Salmanu da Malam Abubakar, mu ne muku barka da zuwa.
Masha Allah.
Sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bari mu fara ta hannun dama.
Gaskiya ne.
Shugaba to. Malam Salmanu, ita wannan ƙungiya ta Sa'ada, yaushe aka fara ta?
Na'am. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu sauraro. To, wannan ƙungiya ta mu Sa'ada Youth Association Kurna Dala Local Government. Mun ƙirƙiri wannan ƙungiya tamu ne a 2015, 2 ga watan Mai. Yanzu akalla tana da shekara wajen 5 kenan ko?
To, ita wannan ƙungiya menene manufofinta?
To, wannan ƙungiya tana da manufofi da dama, amma zan faɗi kaɗan daga ciki saboda yanayi na abin nan. To, wannan ƙungiya ƙudurorinta na farko kenan samar da zaman lafiya ga al'umma na wannan yanki namu. Bi ma'ana samar da zaman lafiya ga wannan yanki namu shine yanayin abubuwa da suke faruwa a unguwa na kasancewar ɓata gari ko kuma wasu abubuwa dai wanda ba na ɗabi'u namu na musulmi ba ko mu Hausawa. To, muna yaƙi da wannan abu mu ga cewa an kawar da wannan abu a wannan unguwa tamu da ma Dala da jihar Kano gaba ɗaya.
Na'am.
Sannan kuma akwai tallafin gajiyayyu ga marasa ƙarfi kamar marayu kenan.
Na'am.
Duk wannan ƙungiya tamu cikin ikon Allah muna ƙoƙari mu ga wannan abu wanda muka ga wani abu wanda gajiyayyu muna tallafa musu da marayu kamar ɓangaren makaranta ko wani irin ɗinkin sallah ko ɓangaren dai abinci na gida ko rashin lafiya.
Na'am. Na'am.
Mukan yi ƙoƙari wannan abu mu ga mun tallafa, muna kan yin wannan abu.
Na'am.
Sannan kuma akwai magance zaman banza tsakanin matasa. Muna ƙirƙiro wasu abubuwa wanda za su magance zaman banza tsakanin matasa, kamar irin siya wa matasa irin wanda a unguwa yara mukan siya musu kuraye na ruwa wanda za su ɗan je su zazzagaya, ko kuma mu ba yara jarin fiyota mu sai musu roba da kuma wannan abu da ake talla irin magunguna na cikin gari. Duk muna ƙoƙari mu ga yara mun sa su a cikin wannan tsari.
Na'am.
Bizillah. Sannan akwai aikace-aikace, bi ma'ana aikace-aikace irin na unguwa kamar irin harkar makabartu da sanitation. Duk muka yi ƙoƙari mu ga mun yi wannan abu.
Na'am.
Makabarta in muka ga kabururuwa sun rubta, mukan sai ƙasa mu je aikin gayya mu gayyato 'ya'yan ƙungiya domin mu je mu ga mun magance wannan abun. Da irin magudanan ruwa, kwalbati kwalbati, akwai kwalbati da dama wa'inda wannan ƙungiya tamu mai albarka mun yi ƙoƙari mun ga mun gina su wanda suka samu matsala. Kuma a yanzu haka muna kan duddubawa duk inda wata matsala take mu ga ita. Sannan akwai fitilu na kan hanya, mukan yi ƙoƙari mu ga mun sa lungu da saƙo, mukan sa wannan fitilu domin haskaka al'umma na yanayin abin nan lungu da saƙo, ko ba yankin namu ba, tunda a Dala wannan ƙungiya a Dala take gaba ɗaya, kowane yanki kuma muna da shugabanci a ƙaramar hukumar Dala.
Na'am.
To, wannan kaɗan daga cikin wannan ƙudure-ƙudure na wannan ƙungiya kenan wanda take kai kuma ta ciccimma abubuwa da dama a ƙarƙashinta.
Na'am. To, ita wannan ƙungiyar tana karɓar 'yan wasu unguwannin ko kuma sai iya 'yan cikin Dala kawai?
Eh to, a yanzu dai gaskiya 'yan cikin Dala ne, iya 'yan cikin Dala ne, amma cikin ikon Allah yanzu zaman da muke na cewa za a faɗaɗa ta ta koma Kano State, tunda rijistar ma da muke da ita ba ta local government bace ba, ta Kano State ce. Yanzu haka muna ƙoƙarin mu ga ya za a yi mu ƙara buɗa ta ta koma Kano State gaba ɗaya kenan.
Na'am. To, bari in dawo ga Comrade Abubakar. To, Comrade, ita wannan ƙungiya ta yi rajista da gwamnati ko kuma tana ƙoƙarin yi?
Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum
Ita wannan ƙungiya ta yi rijista da gwamnati.
Na'am.
Shine yanzu mai girma ciyaman ya miki bayani, muna da rijistar mu ta Kano State ma gabaki ɗaya.
Na'am.
Mai girma ciyaman ya yi wani bayani wanda yanzu zan miki sharhi a kai.
Na'am. Na'am.
Bayaninsa na farko cewar muna karɓar wa'ansu mutane A daga ciki abin da ba mu ba guda ɗaya ne, raba shugabanci na local government na Kano State.
Mm. Na'am.
Amma a yanzu haka a cikin membobinmu muna da ƙaramar hukumar Fagge, muna da Ungogo, muna da Dala, muna da Municipal.
Na'am.
To amma har yanzu muna so mu yi babban taron mu wanda za mu ƙaddamar da kowace local government ga shugabanta.
Na'am. Na'am.
Yanzu akan wannan tsarin muke tafiya.
Na'am.
A cikin abubuwan da ƙungiya take gabatarwa, kamar yadda shi mai girma ciyaman ya yi bayani, ayyukanmu ɓangaren tsaro ba na iya gwamnati ba ne, na al'umma ne gabaki ɗaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
A babban ƙoƙarin da muke, muna da kwamitoci na wannan ƙungiya da muke zagaya lungu da saƙo.
Mm.
Duk abin da muka ga zai ba mu matsala a unguwarmu, muna ƙoƙarin kawar da shi. Babban taimakon da Allah ya mana ma a wannan ƙungiya, sai da muka fara zagayawa dattijan unguwa su ne gaba.
Na'am. Na'am.
Yanzu duk wani iyaye da suke unguwar nan muna da goyon bayan su 100%.
Na'am.
Saɓanin wasu za su fara ƙungiya kai tsaye haka iku iku, wanda dukkanin tunaninka ina tunanin na gaba da kai ya fi ka tunani.
Na'am.
To mun yi ƙoƙarin zagayawa dukkan dattijan unguwarmu ba da mu kai ziyara ɗaya bayan ɗaya ba.
Na'am.
Kuma suka mana godiya, suka ba mu goyon baya, suke ba mu shawarwari, wanda shawarwarin nan su ne muka ɗauke su suka zama mana hanya madaidaiciya wajen duk abin da muka ga matsala za mu kawar da ita.
Na'am. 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 Na'am.
A daga cikin taimako da wannan ƙungiya take kuma na ɓangaren ilimi, muna kewaye da makarantu.
Na'am. Mm.
Akwai makaranta ta nan maƙabarta wadda muke tare da ita, wanda muka musu tallafin abubuwa da dama kamar su butar sallah haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Waɗansu ma daga cikinmu akwai malamai, tunda muna da wanda suke da digiri, wasu suna da NCE.
Na'am. Mm.
Mukan yi amfani da wannan dama da kuma ƙwaƙwalwar da muke tare da ita wajen taimakawa ƙannenmu ɗalibai.
Na'am. Na'am.
To wannan ma ita ma muna ba da gudunmawa a kan waɗannan abubuwan.
Na'am.
Abu na uku kuma, mukan tsayawa mu ga su wane ne marayu, wanda maraya yana buƙatar tallafi irin abubuwan da muka rasa kenan.
Na'am.
Duk da dai waɗansu al'umma suna yi, muna godiya.
Na'am.
Mukan duba wane ne marayu a unguwa ko kuma su waye ba sa zuwa makaranta.
Na'am.
Domin ita harkar ilimi yanzu in ba an haɗa ƙarfi da ƙarfe ba, abubuwan sai su ta zama abu marasa daɗi.
Na'am.
Wanda rashin ilimin nan shine yake jawo ɓarna da kuma abubuwan da suke faruwa.
Tabbas. Tabbas.
Wanda dukkanin wani abu yanzu idan aka ce mutum ba shi da ilimi, kai ka ɗau mai ilimi ka ba shi abu, sai ka ga ko da zai yi kuskure a ciki ba kamar wanda ba shi da ilimin ba. Saboda zai tuno ai kaza ma ba daidai ba ne ba.
Tabbas.
Gaskiya ne.
Na'am.
Ilimi kuma ya haɗa da ilimin zamani da ilimin boko.
Mm.
Shi ma ilimin bokon yana saita mutum, akwai abin da in zaka kai wannan fa ya saɓa wa hankali.
Na'am. Na'am.
Me bambancin mutum da dabba? Ai ilimin da kuma tunani.
Tabbas. Mm.
To wannan muna duba marayu mu ga wane ne ya kamata mu kai makaranta, me ake da buƙata a can.
Na'am.
Yanzu har wasu ma daga wani waje za a ce mana ana da buƙatar kaza, ana da buƙatar kaza, ana da buƙatar kaza, kuma cikin ikon Allah muna gabatar da waɗannan abubuwa.
Na'am. To ita wannan ƙungiya ta iya mata ce ko kuma iya maza ne ko hada mata a cikinta?
A wannan tambaya taki na ji daɗin tambaya. Mata da yawa sun neme mu musamman na unguwa, akwai wasu ma daga ƙaramar hukumar Fagge sukan kira mu a waya yaya za su shigo wannan tsari.
Na'am. Na'am.
Muka ce so muke mu gama gabatar da shugabanci, wanda ita ma tafiya dole sai da matan a ciki.
Tabbas.
Ƙwarai da gaske.
Akwai gudunmawar da mace za ta bayar sama da yadda namiji zai bayar. A kowa da in ya tsaya iya hurumin shi a iya ɓangaren shi za ka tabbatar da abin ya daidaito.
Na'am.
Wanda daga cikin hukumomi ma gashi yanzu an fara ɗiban mata ana ba su muƙamai su ma kuma suna ba da gudunmawa yadda ya kamata.
Na'am.
To yanzu shirin da muke ciki, in sha Allahu nan ba da daɗewa ba za mu zauna mai tsari mu ga yadda ya dace a shigo da mata da irin tsarin da ya kamata su ma su bi wajen gabatar da wannan ƙungiya.
Na'am. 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 To bari in koma ga shugaba.
Na'am.
Shugaba, ita wannan ƙungiyar tana koyar da ƙananan sana'o'i ne ga 'yan cikin ƙungiya ko kuwa?
To assalamu alaikum. To ita dai wannan ƙungiya Sa'ada Youth Development Association Kurna Asabe da Local Government.
Na'am.
Ƙungiya ce wacce waɗannan abun da kika tambaya muna dai shirye-shiryen fara ganin mun fara koyar da wani ƙananan sana'o'i, duk da dai muna wannan sana'o'i da na lissafo miki ta ɓangaren nan yanzu ta nan muke ba da gudunmawa da yara matasa irin masu zaman banza, wanda ta nan kansu ne in suka lalace za ki ga al'umma ta lalace.
Na'am.
Kuma sannan akwai makaranta wacce Sa'ada ta ƙirƙira ta Islamiyya wacce ake yin ta bayan magariba, wacce ƙarƙashin jagorancin Sa'ada take, ita ta ba da malaman kuma ita take biyan su, inda sati 3 zuwa 2 suka yi ma sauka ta izu 30.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan ƙungiya tana ba su ma gudunmawa sosai, zan a ƙarƙashin abin ɗinta suke.
Masha Allah.
Shugaban ɗan cikin Sa'ada ne shi ma.
Na'am, masha Allah. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Ana Yi Da Kai ne daga Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya.
Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo, da zarar mun da shirin zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa masu kallon mu. Malam Salmanu.
Na'am.
Ita wannan ƙungiya ta Sa'ada Youth Development Association Kurna, me take so ta cimma a nan gaba?
Na'am. To akwai ƙudure-ƙudure wanda take so ta cimma a wannan unguwa ta mai albarka wanda suna da dama, amma kasancewa na abubuwan da yawa shi ne muka abin. Akwai matsalar tsaro da ya addabi wannan yanki namu, wanda matsalar tsaron nan ya addabu ba ma iya yankinmu ba, ƙasa gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Amma gaskiya muna fuskantar matsala ta wannan ɓangaren yankin namu, ɓangaren tsaro, tunda kana zaune a shago za ga 'yan ta'adda sun zo har ciki sun ƙwanƙwasa ma ka buɗe, in baka buɗe ba za su zuba fetur domin su sa wannan abu, in baka su anshi wayarka da 'yan kuɗaɗenka, kuma ba za su baka aka ba sai sun nemi su illata ka.
Na'am. Na'am.
To gaskiya wannan matsala muna fama da ita sosai a wannan yanki namu, ga 'yan shaye-shaye, ga abubuwa da dama. Wannan matsala gaskiya tana addabar mu sosai. Sannan kuma na biyu akwai matsalar ruwan sha, wanda wannan matsala ita ce gaskiya ita ma babban matsala ce, saboda in kika duba tazara da nisan tsakaninmu da inda ake zuwa a ɗebo ruwan nan akwai tazara sosai, inda ruwan ma kafin ya zo gare mu an wahala.
Na'am. Na'am.
Za ki ga ana neman ruwa, kuma ruwan yanayin yacce suka sa tsadar shi, saboda su ma gaskiya suna ƙoƙari, saboda gurin akwai nisa gaskiya.
Na'am.
To amma duk tankuna na ɓangaren babu saboda wannan matsaltsalu na ruwa.
Na'am.
Gaskiya wannan ita ma matsala tana addabar mu sosai da sosai. Sannan akwai matsala ta sannan wannan ƙungiya tamu tana karɓar barazana na ɓangare na ɓata gari, wanda dai na yi magana a baya, ɓata gari, saboda Wannan ɓata garin ba wai iya na yankin ba ne, a'a, in za su fito suna wani wajen yanki nawa ne, kaga can kaga can an tattaro, sai ga akalla mutum sun kai 100 sun taho.
Na'am.
To ina irin mutum yan tsirari za su cimma wa'annan? Ku nan kuna irin kwamiti mutum 20, mutum 10, amma wa'annan sun taho wajen su 100, saboda ba su kaɗai ba ne, akwai na waccan unguwa, akwai na waccan unguwa sun taho. Za ga duk inda suka tunkara sai kaga an yi abin da ba shi kenan ba. Wannan matsalu gaskiya suna damun mu sosai da sosai. Su ne muke nema, muke kira kuma gwamnati wannan abu ta shiga lamarin nan domin a ga an magance mana wannan matsala da muke fama da ita.
Na'am. To yanzu idan mutum yana so ya shiga ƙungiyar, ya zai yi?
To mu ƙofar mu a buɗe take ta wannan ƙungiya Sa'ada Youth Development Association, Kurna Asabe, Dala Local Government. In mutumin da yake nema ya shiga wannan ƙungiya tamu, ƙofa a buɗe take, zai zo ya tuntuɓi sakataren mu ne Umar Muhammad Kurna, wanda shi a gurin shi fom ɗin yake, wanda kuma a cikin fom ɗin duk mutum zai ga ka'idojin ƙungiyar mu da dokokinta. Sannan in ka yarda da wani ka'idoji za ka cike ka kawo ka sa mana hotonka, to shine ka zama ɗan ƙungiya. Kuma akwai aikace-aikace wanda mu ƙungiyar mu ba ta siyasa ba ce ba, wanda muke wai ko irin ɓangaranci, a'a, mu ƙungiya ce wacce muke ayyuka ne a cikin asusunmu. Amma ba wai hakan yana nuna cewa ba ma neman tallafi na gwamnati ba, a'a, muna neman tallafi na gwamnati, tunda ganin abubuwan sun yi gwamnati yawa shine yasa muka ce ya kamata a ce mu mun tallafa da jikinmu da ƙarfinmu da aljihunmu domin mu ga unguwarmu mun gyara ta. Tunda yanzu in ka ce za ka zauna sai gwamnati ta zo ta gyara ma, to gaskiya abin ya mata yawa, akwai yawa. Amma muna nema gwamnati ta shigo ta ɗan dafa mana domin cimma wasu ƙudure-ƙudure namu.
Na'am. To Comrade Abubakar, ita wannan ƙungiya ta yi wa 'yan ƙungiya ID card ne, kuma tana ansar wani abu a hannun mutum idan zai shiga ƙungiyar ko kuwa?
Jama'a, assalamu alaikum. A ita wannan ƙungiya muna da ID card.
Na'am.
Alhamdulillah, mun riga mun gama ID card, ina tunanin tun kusan shekara 3 da ta wuce ma.
Na'am.
To wannan shine. A magana kuma idan mutum zai shigo, shine na faɗa miki tsare-tsaren da muke yi kenan.
Na'am. Na'am.
Za mu duba mu gani. Idan ma har za a karɓi wani abu, za a karɓi abin da bai taka kara ya karya ba.
Na'am.
Domin a tsarin da ake ciki irin na mutanenmu, idan aka ce ma abu kawai gashi cike ka, ba za ka ɗauke shi da muhimmanci ba.
Gaskiya ne.
Amma ko da naira 20 ne aka ce ka ba, za ka tabbatar da ka ba da 20. Wanda ya ba da 20 ne ya nuna ma yana son abu.
Na'am.
Amma wani ko ba so yake ban yadda an ce fom gashi kyauta gashi wane ne, zai karɓa ya cike kuma ya gida da shi.
Na'am.
To wannan abun muke ƙoƙarin yi.
Na'am.
A daga cikin kuma abin da nake so in yi miki ƙarin bayani, ayyukan da muka gudanar.
Na'am.
Akwai misalinsa wanda ƙungiya ta gabatar a ƙaramar hukumar Fagge, yankin Kwaciri.
Na'am. Na'am.
A yankin Kwaciri duk wanda ya san hanyar nan ya san akwai bola, abu na farko kenan, kuma ya san akwai titi.
Na'am.
Titin nan ya yi rami kwanaki, ina ga zurfin shi sai mutum ya shige ma ba a gan shi ba. Wanda ƙungiya ta yi amfani da wannan dama a ƙarƙashina na aka rubuta takarda, aka kai wa shi mai girma MD na kwashe shara.
Na'am. Na'am.
Aka kuma yi ƙorafi a gidan rediyo.
Na'am.
Wanda wannan bawan Allah a wannan lokacin Allah ya taimako, duk wanda ya je zai ga yanzu an zo an tura wannan shara ciki, an wuce wannan matsala.
Na'am.
A matsala ta biyu akwai titin. A lokacin titin a gidan rediyo muka yi ƙorafe-ƙorafe a kafafen yaɗa labarai.
Na'am.
Wanda Allah ya taimake mu shi ma ɗan majalisar ya ji kuma ya kawo ɗauki a ƙarƙashin wannan ƙungiya aka yi wannan aiki.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
Wanda shi ma mai girma gwamna sai da zo wajen da kanshi.
Na'am.
Ta wannan ɓangaren muna yaba mai.
Na'am.
Da ya ji ƙorafi complain mutane, wannan ya ce kaza, kuma titin kowa ya ji ya gani, don da yawa daina biyo hanya aka yi. To a ƙarƙashin ƙungiya wannan aiki ba za mu taɓa mantawa da shi ba.
Na'am.
Don aiki ne mai zurfi mai faɗi.
Na'am.
A cikin aikin nan ina tunanin a cikin 'yan ƙungiya babu mutum uku ma da suke amfana wannan waje, don al'umma aka yi shi, aka tsaya aka jajirce aka yi.
Na'am.
Kun ga wannan ma nasara ce. To yanzu abin da yake gabanmu akwai nan layin falwaya inda muke.
Na'am.
Na'am.
Wanda akwai wani titi ina ga ya kai shekara 18, wasu ma yaran tun kafin a haife su titin yake.
Na'am.
Amma yanzu kowa sai dai ya zo ya wuce, musamman ɓangaren 'yan siyasar mu.
Na'am.
Kowa sai dai ya zo ya wuce ta wannan titi, babu abin da muka gani. Hatta fitilar solar nan da ake sawa mun neme shi a wannan babu.
Na'am. Na'am.
Muna da makarantu wanda suna da buƙatar gyara.
Na'am.
Akwai makaranta mai tarihi ta Kurna Asabe Islamiyya.
Na'am.
Ta kai shekara 50 makarantar nan. Amma yanzu duk wanda ya je ga halin da take ciki sai ya tausaya.
Na'am.
Amma ƙungiya mun yi dai mu ma iya ƙoƙarin mu. Wanda ni ina ɗaya daga cikin da kaina nake zuwa ma makarantar in ci gaba da koyar da yara abin da ya kamata in koyar.
Gaskiya.
Na'am.
Kuma idan tallafi ya kama na yaro ba shi da littafi zan sai mai littafi. Wanda ko headmaster a yanzu ko da za a tambaye shi, wani yana ganin kamar abin da ake faɗa yana da ɗan shakka kai, sai je tambayi shi ainihin headmaster makaranta ya tambaya ya ake gabatar da ƙorafe-ƙorafe
Gaskiya ne.
Na'am.
da ayyuka kuma akai.
Na'am.
To wannan makaranta ita ma ya kamata a duba ta.
Na'am.
Harkar ilimi, masu hannu da shuni ko Da mu yanda mu ma ƙanana muke ba da gudunmawa, ya kamata manya ma su dinga tallafawa harkar ilimi, domin ba wanda ya san wanda zai mora, Allah ne san wanda za a mora.
Na'am.
Kuma duk mutumin da bai taimake ka akan ilimi ba, ba akan abin da zai taimake ka.
Na'am.
Ƙungiyar mu ba ta siyasa ba ce, amma kuma yanzu muna da wani tunani guda ɗaya. Mun tsaya mun yi tsari wanda ko da Allah ya sa wani ɗan siyasa, ba mu da ɓangaranci, amma ko daga ina kake ka zo ka same mu, don an yi haka a baya.
Na'am.
'Yan siyasa in takarkaru an zo an same mu, musamman da za a zaɓen ƙananan hukumomi.
Na'am.
Wane ya ce, wani ma daga ciki ya ce mana wai idan Allah ya sa ya ci zaɓe zai ɗauki mutum biyu daga cikin mu ya ba su kaza, in mutum biyu suka ci su taimaki mutum biyu. Wannan abin da na fim ma mu shi ya zo ya gaya mana, kuma har yanzu bai aiwatar ba, muna kallon shi.
Na'am.
To yanzu tsarin da muka yi, muna ma roƙon 'yan uwa gabaki ɗaya na jihar Kano da na Najeriya. Duk mutumin da ya zo ya nema abu, ƙungiya tana da tsarin da sai mun rubuta me za ka yi mana kuma wane ne kai.
Na'am. Na'am. Na'am.
A yanzu a shirye muke, kuma ƙananan hukumomi muna tattaunawa da mutanenmu. Za mu yi babban taro insha Allah, ko a nan Kano ko a Abuja, duk inda Allah ya kaddara dai a nan za mu yi shi.
Na'am.
Wanda za mu zauna mu tsara, sai ka faɗa mana me za ka yi mana.
Na'am.
Ga matsalolinmu za mu karɓa a rubuce, za mu yi abu da hukuma da lauyoyi.
Na'am.
In ka yadda za mu yadda mu baka taimako, kuma ba kuɗinka muke buƙata ba. Don babban abin da yake faruwa yanzu na al'umma, ka zauna wai mutum ya zo ya nemo kuɗin shi ya zo ya baka ya tafi siyasa, ƙarshe aiki zai yi ko kuma riba kuɗin da ya kashe zai nema ya nema.
Na'am.
To shi yasa suke amfani da wannan dama wajen ɗebe kuɗin al'umma, ka ƙi mai da hankali akan abin da aka zaɓe ka kai.
Na'am.
To in Allah da ƙungiya, duk da wasu sun fara tuntuɓar mu daga cikin 'yan siyasa, muka ce a dakata tukuna, lokaci bai ba.
Na'am.
Idan lokaci, ƙungiya a shirye take, mun faɗa musu ƙungiyar ba ta siyasa ba ce.
Na'am.
Na'am.
Duk daga fatin da kake, mutum za mu yi ba jam'iyya ba.
Na'am.
Yanzu mafita ƙasar mu muke nema, makomar jihar mu, makomar local government ɗin mu.
Na'am.
Don yanzu duk mutumin da yake da tunani an daina magana wai wane yana jam'iyya kaza, wane yana kaza, ba ruwanmu da wannan. Za mu tsaya mu duba muku. Idan daga gaskiya unguwa muka ga kuma mutane sun san mutumin kirki. Akwai wanda tun daga taso ku daga makaranta ka san wane mutumin kirki ne, ka san halin shi, ka san zai iya.
Na'am. Na'am.
Akwai wanda tun a makaranta ka ga ba serious ba ne.
Na'am.
Yana da ɗabi'un da bai kamata ya jagoranci al'umma ba. Sai ka ga a yanzu an ɗauko shi saboda kuɗi, saboda wane ne, kuma mu za mu gyara da kanmu.
Na'am. Na'am.
Matasa yanzu a lissafi an yi a ƙasar nan, an ce idan an yi lissafi, idan matasa muka jajirce za mu iya canja shugabanci.
Na'am.
Gaba ɗaya dattijai ba su da yawa.
Na'am.
Duk al'umma matasa mu ne jagorori, amma mu ne koma baya. Da mu ake amfani wajen 'yan a tafi dabar siyasa, a tafi sara suka, a tafi wane ne.
Na'am.
Ƙungiya muna wayar da kan matasan area mu. Yanzu ko da fita aka ba za ki ga matasan yankin mu da yawa ba.
Na'am.
Ba wai mutum yana gurɓatacciyar ɗabi'a ko yana wane ne mu ce ai mun ƙi shi mu, a'a, muna jawo su a jiki, muna musu nasihohi. Yanzu wasu daga ciki da mun ce wane ba kaza ga sa'an ka ne, in ta ƙarfi ka bi baka isa ka tanƙwara shi ba.
Na'am. Na'am.
Amma a nasihance, wane ka bar kaza, wane ka bar kaza, insha Allahu gashi abubuwa suna ta kyau, suna tafiya.
Na'am.
Da abin da muka faɗa kuma ana bi. Yanzu roƙon da muke da shi ga ita ɓangaren gwamnati ko kuma duk wani wanda ya ga zai iya taimakawa, muna da buƙatar gaskiya fitilar sola a wannan yanki namu, kuma wannan titin muna da buƙata a zo a yi mana shi.
Na'am. Na'am. To masha Allahu.
Na'am.
Malam Salmanu, ka san dama dukkan abin da aka sa a gaba dole za a sami ƙalubale a ciki.
Na'am. Gaskiya ne.
To ita wannan ƙungiya wani irin ƙalubale ta fuskanta?
Gaskiya ne. To alhamdulillah. Gaskiya ƙalubale dama a rayuwa shi haka yake. Nasara ita tana tafiya da ƙalubale ne.
Na'am.
Gaskiya mun fuskanci ƙalubale tunda farkon lokacin wannan ƙungiya da za mu kafa ta, taron mu na farko da muka yi, aƙalla mun tara mutum ya kai 50.
Na'am.
Aka kowa ya yarda cewa zai yi, amma da aka zo taro na gaba, aƙalla ina ga sai da aka tankaɗe ya kai wajen ƙwaya 20, 30. Da aka ƙara dawowa haka haka da duk dai waɗanda dai dama an ce da taron yuyuyu gwara ɗan kaɗan mai amfani.
Na'am.
A haka muka dinga tankaɗewa, muka tankaɗewa. A yanzu haka dai cikakkun 'yan ƙungiya wanda su ne zaƙwaƙurai wanda muke abun nan, ba za mu wuce mu 30 ba a nan yanki namu kenan.
Na'am.
Nan yanki namu, sai kuma sauran ƙananan hukumomi kamar yacca PRO ya faɗa, da Fagge da Kano Municipal da Ungogo, tunda duk yawanci local government wanda suke zagaye da mu, mu ne a tsakiyarsu.
Na'am. Na'am.
Inda nan ma duk yanzu kamar yacce ya faɗa, shirye-shiryen da muke na gabatar da shugabanci a nan ɓangaren nasu, amma ko ina muna da mambobi.
Na'am.
Akwai ƙalubale da dama wanda aka fuskanta da ƙungiya, tunda aƙalla mu tsarin wannan ƙungiya akwai yanayi na zaɓe wanda ake duk shugaba yana shekara 2 ne sai a yi zaɓe ya sauka da duk wani shugabanci.
Na'am.
To kowa irin ɓangaren shugabanci mun ɗan irin samu ƙalubale na an yi zaɓe, kafin a yi zaɓe akwai doka ta cewa in shugaba bai zo ba ran da aka yi zaɓe ya kori kansa, ba shi a takara.
Na'am.
Inda aka zo aka yi zaɓe kuma shi shugaban da yake kai sai bai samu halarta taro, wani uzuri ya zo mai. Aka gama zaɓe kuma ya ci zaɓe. To kuma sai aka duba constitution na ita wannan ƙungiya, aka to ai a cikinta akwai abin da suke cewa in dai ran da za a yi zaɓe shi wani Ɗan takara bai zo gurin ba, ko ya ci zaɓe, babu wannan zaɓe, sai dai a ba na biyunsa. To wannan shi ma ɗaya daga cikin ƙalubale da aka fuskanta a wannan ƙungiya. Aka ɗan tashi hayaniya dai, wasu suka yi fushi, wasu suka yi abu, amma da yake duk ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ne, kuma duk abin da muke ba wai kanmu muke yi ba, muna yi wani ƙasa da mu ne da kuma iyayenmu da ƙannenmu da 'ya'yanmu. To cikin ikon Allah dai muka ƙara dai tarkato kan kowa da kowa, aka saita komai, yanzu kuma insha Allah yana tafiya daidai daidai. Sannan akwai ƙungiyoyi a nan yankin namu, kamar akwai Fitila Al'umma Gobirawa, wanda ita ma tana ƙoƙari sosai da sosai, inda mun je mun yi haɗin gwiwa ita ma da ita, ita ma ƙungiya ce, amma mu muna daga cikin manya na ƙungiyoyi su ma. Sannan akwai Kurna Gyara Kayanka, wanda a ciki akwai Malam Awalu na Allah, wanda shine shugabanta. Sannan akwai Malam Khalid Arzai, wato Malam Halli, shi ma suna ƙoƙari sosai, saboda akwai abubuwa na ci gaba wanda aka suke samuwa su ma, wanda sai mu haɗu a yi group domin a ga al'umma na wannan unguwa na yanki gaba ɗaya da Kano State a ga an ci gaba.
Na'am. Masha Allah. Malam Kwamar Abubakar, tun da an samu ƙalubale, wato waɗanne nasarori wannan ƙungiya ta samu?
Assalamu alaikum. A nasarar da muka samu ta fi ƙalubalen da muka samu yawa.
Gaskiya ne.
A abu na farko, nasara ta farko wadda ba za mu taɓa mantawa da ita ba. Akwai mutane daga cikin wannan unguwa waɗanda wasu gagarumin abubuwa suka taso wanda na buƙatar taimako ne, wanda shi taimako ba za ka tsaya ka bayyana wane da wane kai ba, amma dai wanda aka yi dan shi ya sani, kuma su ma sun san an yi, membobin ƙungiya sun san an yi abu. Muka haɗa taimako imu imu, wanda mu kanmu mun haɗa abin da mun yi mamaki, mu taɓa tunanin za mu iya haɗa shi.
Gaskiya ne.
Muka je muka taimaka wa innan bayan Allah, aka fita daga matsalar da ake ciki. Wannan taimako da muka yi ya dawo mana ma fiye da taimakon da muka yi, don mun ga nasarori a cikin al'amuranmu.
Gaskiya ne.
Na farko kenan. Nasara da muka samu ta biyu, wajen duhu da muke fama da shi a unguwa, wanda mai girma ciyaman da sauran membobi na ƙungiya, nan ma aka zauna aka ga me ya dace a yi. Aka samu duk wanda ya ji zai gani, tun daga farkon wannan unguwa tamu har kusan rabinta muka sa ƙwayaye a jikin falwoyi, wanda da an kawo ta sai ka ɗauka ma da rana ne, ko ki ɗauka da rana ne. Wannan ma nasara ce. Nasara ta biyu, akwai pipe da ya fashe na unguwa. Kowa ya zo wuce, wasu ma daina bi suka yi, sai dai su yi zagaye. Ƙungiya muka haɗa kuɗinmu muka zo muka wannan aikin, wanda da al'umma unguwa da kowa da kowa ya ji daɗi. Abu na uku, akwai sanitation da muka yi, wanda ni ina sai da na shiga kwata da kaina. Mai girma ciyaman ya shiga, mai girma sakatare ma ya shiga. Muka yi sanitation tun daga farko, shi ma muka yi ƙarshe, wanda kwata na ta kai shekara 10 ina ga ba a yi mata irin aikin da muka yi mata. Wanda da yawa daga cikin mu da kuɗi zaka ban ba za mu shiga ne ba. Amma saboda aiki ne na al'umma, aiki ne na ci gaban unguwa, muka shiga muka yi wannan aikin. Wannan ma nasara ce. Nasara ta uku kuma a ɓangaren ilimi, ɓangaren makaranta. Nan ma kamar yadda na faɗa miki a baya, mun ɗebi malamai daga cikinmu mun tura, kuma da abin da ya kama da aljihunmu muna yi. Wannan ma babban nasara ce. Babban nasara ta uku kuma haɗa kan iyayenmu, don ƙungiyarmu ta haɗa kan iyayenmu. Wane ya ji mun kai wane ziyara, ashe yaran nan sun zo haka aka yi abin nan, Allah zumunci dai tsakanin iyayenmu ya haɗu, dama ana yi kuma ya ƙara ƙarfi.
Gaskiya ne.
Nasara ta uku, inda ba mu isa mu je ba yanzu muna zuwa. Yanzu akwai da yawa daga gurare za a kira mu, ana da buƙatar taron ƙungiyoyi kaza, inda baka taɓa tunanin za ka tsinci kanka ba za ka tsinci kanka.
Gaskiya ne.
To musamman a cikin ƙungiya tana da muhimmanci. Akwai inda in aka ce ka je da kanka ba za ka iya zuwa ba. In ba dalilin ƙungiya ba, akwai inda in aka ce ka taka ba za ka taka ba. To amma dalilin ƙungiya mun shige shi, an karɓe mu, an karrama mu, kuma an yi mana abubuwa na girma. To wannan kaɗan daga cikin nasarorin da ƙungiya ta samu, wanda in na ce nasarorin zan faɗa ma lokaci ba zai ba mu damar yi abubuwan da muka tsara ba.
Masha Allah. To Malam Salmanu, wani kira za ka yi ga 'yan uwa matasa wajen ganin sun tashi sun jajirce?
Na'am.
Za ka ga wasu suna cewa su ai sun riga sun gama karatu, sun yi digiri, sun yi dai karatu mai zurfi, amma sai ga sun ce su ba za su tsaya suna irin wannan ba, su kawai aikin gwamnati shine. To wani irin kira za ka yi da matasa wajen ganin sun jajirce sun nemi na kansu?
Gaskiya ne. To assalamu alaikum. To kira da zan yi ga matasa irina irina da na sama da ni da na ƙasa da ni. Gaskiya yanzu wai mutum misali ya yi digiri ko ya yi NCE ko dai duk dai ga na matakin karatu. To wai ka tsaya ka ce sai gwamnati ta baka aiki shine zaka abu, ko zaka daina irin aikin hannu irin wanda dai abin nan. To gaskiya wannan kuskure ne, tunda a cikin wannan ƙungiya tamu akwai wanda suna da digiri, akwai wanda suna da NCE. To amma cikin ikon Allah za ki ga duk a cikin mu ba ma wani wanda yake aikin gwamnati.
Kowa ya tashi yana neman na kansa. Duk abin da mutum ya tsinci kanshi, to haka Allah ya so ya gansa a ciki. Yawa, ya kamata a ce matasa a fidda, a tsaya a nemi na kai. Kowa ya yake ita sana'a, duk kankantar ta, mutum bai san irin albarka da Allah ya sa a cikin ta ba. Tunda in ka duba duk irin manyan masu kuɗi na ƙasar nan tamu, za ga ba wai da bokon suke abin nan ba, ba da bokon ba, a da karamar sana'a kuma suka fara, amma kuma cikin ikon Allah da Allah ya tallafa musu, sai ga sun ta kai su ga gaci, sun zama manya. To wannan kira nake ga matasa yan uwana.
Na'am, to comrade, a taƙaice wani ɗan jan hankali za a yi ga 'yan uwa matasa?
A to, zan yi sharhi akan abin da mai girma ciyaman ya faɗa, wanda muna cikin tsarin.
Na'am.
Babban abin da yake ba wa matasa matsala, raina ƙaramar sana'a.
Na'am.
Wanda ni ɗin nan zan ba da misali a kaina.
Na'am.
Mun taso a unguwa, sana'o'i ƙanana mun fara daga su.
Na'am.
Na yi sana'a kala kala kala, ta kai kala 5.
Na'am.
Kuma daga ƙaramar sana'a na fara. Ban dogara da a ce wai sai a gidanmu an ce an yi min kaza ba, ba kuma yadda ya za a yi min ɗin ba ne ba.
Na'am.
Yawwa. Mun faro daga ƙaramar sana'a, mataki ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, har Allah ya kawo mu yanzu level ɗin da muke ciki. Wanda musamman zan ba da misali akan makaranta da na yi FCE.
Na'am.
Lokacin da na yi FCE, akwai matasa daga ciki wanda dogara suke sai an biya musu ko kuɗin makaranta ma ko wani abu a cikin gida.
Na'am.
Wanda da yawa in kika ga waɗanda aka kora a cikin makaranta suna daga ciki. Na san wanda pure water yake siyarwa, amma wallahi registration bai taɓa wuce shi ba, kan mu biya ma ya biya.
Na'am.
Yanzu da ya gama wannan, yanzu ba pure water ba, ya kai ya zama manaja a gidan pure water.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu yana da nashi wajen pure water.
Na'am.
Abokina ne, yanzu haka da shi muka rabu na taho nan wajen.
Na'am.
Yanzu ya wuce waɗanda suke ganin shi a da, kai ya kana ɗalibi kana kaza za ka yi ƙaramar sana'a, yanzu duk gashi ya riga, yanzu yara sun kai 5 a ƙarƙashin shi.
Na'am.
To mu ma da muka fara da ƙaramar sana'a, ka yi wannan, ka yi wannan, ni kana yanzu akwai yara kai 5 ɗin a ƙarƙashina.
Na'am.
Wanda wannan yara na ne. Idan ka ce sai babbar sana'a za ka yi, ba za ka taɓa samun abin da kake so ba. Amma farawa daga sana'a mataki na ƙasa, ka fara sama ma gashi ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu ko aka je ta bakwai.
Na'am. Na'am.
Duk abu farko ko da aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, a fara daga kaza, a je kaza, a fara da kaza, a je kaza.
Na'am.
To duk abin da kake so ka cimma nasara akan shi, nasara ba ta samuwa lokaci ɗaya.
Gaskiya ne.
Matakin rayuwa, ka bi wannan, daga wannan sai kai wannan, daga wannan sai kai wannan, sai ga Allah ya taimake ka akan al'amura.
Na'am.
Ina roƙon ƴan uwana matasa a dage, a jajirce da karatu, a dage da sana'a.
Na'am.
Dan karatu ilimi shine a gaba, sai sana'a. Duk ƴan uwan juna ne. Yanzu karatu in babu kuɗi ba za ka yi shi yadda ya kamata ka yi shi ba.
Na'am.
Ko ya ƙaramar sana'a ka take za ta zama garkuwa a gare ka.
Gaskiya ne.
Ka dinga yin wannan, kana wannan, kana wannan, aka muka raba. Ana karatun boko, in magariba ta aje makaranta, aje islamiyya, tun ana ɗalibi wata ran sai ka zama malami.
Na'am.
A haka ake rayuwa.
Na'am.
Tun daga halittar mutum kana rarrafe, wata rana sai mutum ya me sai ya fara miƙewa yana faɗuwa, wata ran ka miƙe tsaye, wata ran ka zama, wata ka zama kai ne baban yaro.
Na'am. Na'am.
To wannan roƙon shi nake yi wa 'yan uwana matasa, misali kamar banga siyasa, dan Allah a yi ƙoƙari a kiyaye. Duk wanda zai ɗora mutum fa, duk tsarin kowa ya san gaskiya ma, duk tsarin da ka ɗauko ka san mutum ya ɗora ka, ka san ba daidai ba ne.
Na'am. Na'am.
To dan Allah dan annabi 'yan uwa matasa da iyaye kuma a kula da 'ya'ya, a kula da tarbiyyar 'ya'ya, ku kula da ɗanka me yake yi, musamman 'ya'ya mata. Ki kula da 'yarki ina take zuwa, wace ce ƙawarki, duk shige da ficenta ki dinga kula, ba takura ba ce, wannan ita ce soyayya.
Na'am. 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 Na'am.
Da yawa wannan abubuwan da aka bari shine zaka ga ana samun mutane da manya-manyan laifuffuka. Wani sai an zo an kama ita ma ya ce dama tana yin laifin kaza, ko an kama ɗanka ka ce dama yana yin laifin kaza.
Na'am.
Ya ba zai dinga laifi ba, baka bibiyar ɗa, ka ƙyale shi. Kuma ƙyale yara mata musamman yanzu ki ce komai wai sai da kuɗin ta za ta yi. Wannan shine babban hanyar da aka ɗauko ta ruguza tarbiyya. Ka ce haƙƙin iyaye ne ka yi mata komai. Amma sai mutum yanzu uwa sai ta ga yarta da kuɗaɗe da wayoyi, ba za ta tambaye ta ina ta samu ba. Murna take ma yarta ta yi kasuwa. To wannan abu muna nan muna ta ƙoƙarin gyarawa shi ma tun a unguwanni.
Na'am.
Shi yasa muke so mu shiga da mata kamar yadda na faɗa miki, su ma za su taimaka wajen wannan. Jama'a assalamu alaikum.
To, muna matuƙar godiya Comrade. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Ana Yi da Kai na wannan rana, inda muka tattauna da ƙungiyar Sa'ada Youth Development Association da ke unguwar Kurna Asabe Dala Local Government, wanda da su ne muka kasance a cikin shirin. To, Malam Salmanu, a yi sallama ga masu kallon mu.
To masu sauraro, da farko dai zan ɗan yi godiya ga waɗanda suka rako mu wannan guri, membobi namu kamar Ammar Muhammad da Ibrahim Rabi'u Sannan da Umar Muhammad, muna godiya kuma Allah ya ba mu alkhairi. Allah ya ɗaukaka wannan gidan talabijin mai albarka. Amin summa amin. Assalamu alaikum.
To, Comrade Abubakar Haruna Kurna, a yi sallama ga masu kallon mu.
A jama'a, assalamu alaikum rahmatullah. Muna miƙa godiya ga wannan kafa mai albarka wanda suka ba mu dama. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya ɗaukaka ma'aikatansu. Duk wani jami'i da yake cikin wannan gida, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya kai shi matakin da bai yi tunani ba a lokacin da baya tunani. Muna yi wa manya-manyan 'yan rakiyar mu, akwai Ammar Muhammad, akwai Ibrahim Muhammad, akwai Umar Muhammad da suka rako mu wannan gida. Muna addu'a Allah ya ɗaukaka ku. Duk abin da zai zama fitina a gare ku, Allah ya nisanta shi daga gare ku. Duk abin da zai zama alkhairi, Allah ya kawo shi. Ku kuma da kuka tsaya kuka yi ƙoƙari kuma, Ubangiji Allah ya ɗaukaka ku. Allah da yake kai mutum matakin da bai yi tunani ba, Allah ya wuce inda kuke tunanin za ku. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.
To, Comrade, da matuƙar godiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai yan uwa abokan aiki Ahmad Sulaiman, Amina Tahir Muhammad, ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa sai an jima.
Ba ƙeta ana shirin ana yi da kai da jin ra'ayoyin jama'a.